أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى اللهم وبارك وأكرم على نبينا المصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Masu kallon mu da sauraron mu, muna muku barka da warhaka, barka da sake saduwa da mu a cikin wannan shiri na Tilawa Online TV. Shiri ne da yake kawo muku abubuwa wanda suke inganta rayuwa da addini da kuma abubuwan da suka shafi lafiyar jikunan mu. Ga masu neman ƙarin bayani akan abin da muke yi, za su tuntube mu daga ƙarfe 11 na safe zuwa 4:30 na yamma. Ga wanda suke buƙatan magunguna ko kuma wani ƙarin bayani akan abin da ya shige musu duhu, so sai su tura mana sako ta WhatsApp ko kuma ta SMS. Allah shi datar da mu, ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon guje mata. Mu maza mu ne sikiyari, mu ne sikiyarin mota. Matanmu da 'ya'yanmu da iyalanmu su ne fasinja. A duk lokacin da aka ce direba ya samu matsala, to shikenan kuma duk sauran fasinja sai dai su ta salati, domin za a iya afkawa rami, za a iya yin kulikulin rikiya a fada kududdufi. Ya zama wajibi kai uba, kai namiji, kai mai gida, ka tsaya a matsayinka na mai gida, kuma ka san waɗannan haƙoƙi da ke kanka. Su wannan haƙoƙi da suke kanka su ne ya kamata ka kiyaye. Idan ka kiyaye su, za ka samu daraja a wajen Allah, za ka samu daraja a wajen iyalinka, za ka samu biyayya a wajen iyalinka. Babu yadda za a yi kana saba ma Allah sannan kana cutar da iyalinka ka ce wai su su maka biyayya, ba zai yiwu ba. Kai ba kai ma Allah biyayya ba, kai ma Allah da'a ba. Mataki na farko kenan. Mun sha bayani a abubuwan da ya kamata a kyautata musu da abubuwan da ya kamata a riƙa musu. So da yawa wasu mazan za su baka mamaki. Wallahi in ka ga mu'amalar da wasu maza suke da iyalinsu, shi yasa wani lokaci za ka ji ba na blaming, ba na ganin kuskuren ƙabilun da suke cewa ba za su ba malam Bahaushe auren yarsu ba. Sai wanda ya zauna cikin Hausawa, tsakiyar Hausawa, yake rayuwa cikin Hausawa, yake ganin mu'amalar da ake ma mata, wallahi ba mutumin da zai ce bari ya yi wani abu akan Hausawa misali, ko kariya, a ba su kariya ko wani ba zai yiwu ba, saboda halinmu ne. Ba duka ba, wasu daga cikinmu. Bahaushen mutum shine ake samu yake tafiya ya auri mace ya batta a gari ya tafi wata 6, wata 7. Ha? Ka ce me? To kaji mai kyamara ya ce shekara 2 ma, shekara 3, shekara 4 ma. Ka aure ta, mace ce yar shekara 20 zuwa 25 zuwa 26 zuwa 27, zuwa lokacin take ta ganiya ta, lokacin take buƙatar ɗa namiji, lokacin take buƙatar kulawarka, ka tsallake ka tafi wata ƙasa, ka tsallake ka tafi wani gari, kuma haka kake so ta zauna. Daga an magana sai ka ce kana turo saƙo, saƙo, saƙo za ta ci? Ba ku san yadda suke ji ba ne su? Ko duk karatuttukan da malamai suke da tarihin da ake bayarwa, ku ba ku ji ba ne? Ba kwa ji ne? Kuma ku ba kwa jin sha'awar ƙarya kuke wallahi. Mafi yawancin ku wallahi baɗala da iskanci kuke yi a can wajajen da kuke. Ba ku kun san ruhinku, kwaɗayin da kuke ji da sha'awar da kuke ji in kun ci kun ƙoshi. Ɗaiɗai ne wanda Allah yake tsarewa. Amma duka mafi yawa neman matan masifa kuke yi. Sannan kuma ku nan sai ku ce yarinya ta zauna. Duk ƙabilar da ka sani, ban cire maka kowace ƙabila ba, in dai a Najeriya take ko a Afirka take, ban cire ma kowa ba, ka je kai research. Yarbawa, Iyamurai, Ibo, waye waye, duk wanda zai tafi ku neman tun muna yara muke ganin Iyamurai suna zuwa ƙauyukanmu, suna yin kemis, suna yin kasuwanci. Duk wanda za ka gani da matarsa za ka gani. Ko ba gan shi da matar shi ba, wallahi in ya zo ya yi wata 1, wata 2, ɗan shi ya za ga ya je ya to da matarsa. Sai kai mai addini.
Maza, mu ji tsoron Allah. Allah zai tambaye mu. Idan ka sake ka je ka jefa 'yar mutane cikin halaka, cikin musifa, Allah zai kama ka, Allah zai turke ka. Wallahi za ka shiga cikin lungun Allah, sai Allah ya ja maka kunne sosai. Wallahi sai ka gwammace da ma baka yi aure a duniya ba. Ka auro 'yar mutane, ka baro ta daga garinsu, cikin danginta, cikin iyayenta, cikin ƙannanta da yayyinta, inda ma da baka nan ɗin za ta ɗan riƙa samun relief. Waɗannan za su zo su gaishe ta, waɗannan za su zo su gaishe ta. In aka ɗan wata hidima za ta iya zuwa ya ɗan ɗebe mata kewa. A'a, ba a garin su take ba, daga can wata uwa duniya ka je ka aure ta, ka kawo ta tsakiyar ba wanda ta sani daga Allah sai kai, sai kuma ka tsallake sai ka tafi wata ƙasa ko ka tafi wani gari kamar 'yan mutane. Kai, bari ku ji matsalolin da muke ciki ya zama la haula wala quwwata illa billah. Na rantse da Allah, wallahi tallahi, abubuwan da nake gani, abubuwan da Akarami yake gani, kwamacalar da nake ji da nake gani, wallahi yana ƙara sa mana cewa lallai muna da matsala, sai mun gyara. Nan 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 a nan nan garin, nan garin Kaduna ba nesa ba, a nan garin wani abu ko wata ɗaya bai ba abin ya faru. Na aka tattaro aka zo mu. Yarinya ce kyakkyawa aka je aka auro ta a Mubi ne ko a Taraba ne. Ya je auro 'yan mutane, ya zo ya kawo ta nan unguwar. Unguwar bata san kowa ba, garin ma bata san kowa bare unguwar. Kyakkyawar yarinya ba fulatana. Shi kuma in ya ɗauki motar shi, trailer shi ya tafi, sai la masha Allah, wata 2, wata 3, wata 4 bena. Ku tsaya ku ji wannan. Yarinya shiru, yarinya shiru. Wannan ya zo wucewa ya ganta ta ɗan fito, ya ɗan raba. Wannan ya fito, kuma ita kaɗai a cikin gida, ya kama da two bedroom flat. Wannan ya ɗan raba. Ha, tun dai tana ɗan nuna kamar mata aure ce, har ta da duk wanda ya zo kai ya zo fira ya shigo, har aka zo ana ta abin da ba shi ba ne. Ƙarshe dai bari in kai muku, aka kama shi wani wanda yake zuwa wajenta, aka kama shi, aka ɗauko shi, aka kai shi wajen mai anguwar unguwar. Da aka kama shi aka kai shi wajen mai anguwar unguwar, aka kira mijin su hakimi, sorry, afuwan, hakimi aka yi. Aka kira mijin a waya, aka ce masa maza ya dawo gida. Ya zo ya ji ga abubuwan da suke faruwa, ga abubuwan da suke faruwa. Sai hakimi ya ce ta tashi, ya dingi mai faɗa, ya mai tatas, ya ce kai mahaukacin ina ne, ka je ka ɗauko yarinya irin wannan ka kawo ta cikin irin wannan unguwa, kuma baka nan kai wata 3, wata 4 baka nan. Maza ku koma wajen mai unguwa na wannan unguwar a yi muku sulhu. Wasu abin mamaki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ana zuwa wajen mai unguwa ana mai da bayani, ana mai da bayani. Kawai mai unguwar shi ma yana rabawa, shi ma mai unguwar yana rabawa wajen yarinya. Sai abu ya jagule, abu ya lalace. Ita ta faɗa da bakinta, ta ce shi ma mai unguwa yana zuwa. Babban matsala ce, saboda haka mu ji tsoron Allah. To ba ma gari ba, wani ƙasar ma, wata ƙasa mutum yake zuwa ya je ɗauko 'yan mutane, kuma shi ya bar ƙasar ko kuma ya tafi wani guri. Ba ƙaramin illa ba ne 'yan uwa. In za ka iya ka yi, in ba za ka iya ba ka bar 'yan mutane ka tafi neman kuɗinka. Lokacin da ka samu natsuwa kake ganin za ka zauna a gida ka business, ka auri mace ka aji. Dole ne mu riƙa samun 'ya'ya fanɗararru. Ka auro mace ka kawo wa kai kaɗai kake tare da matarka ba. Ƙila wanda suka yi mata juna biyun suna da yawa. Ƙila wannan ɗan ma ba naka ba ne. Wani cikin in ya zo ƙila ma ba naka ba ne, na wani. Wasu wace irin musifa ce wannan? Mu dawo gida ga masu zama a gidan su kuma ba su da lokacin matan. Sai mutum ya wata 1, wata 2 bai sadu da iyalinsa ba, kuma lafiyarsa ƙalau. Ba wai rashin lafiya ba ce bari a ce uzuri. Kaga wayar shi mata ne, kaga wayar shi kaza kaza ne, yana da 'yan mata kaza nan, yana da 'yan mata kaza nan. Duk garin da ya je yana da mutum da za ta same shi a hotel. Za ku sani, wallahi ku kiyaye. In ba ku kiyaye ba, ɗanɗana ce za ku fara tun daga nan duniya kafin lahira. Ba bayi ba ne matan nan, ba sayar muku da su aka yi ba, amanar su aka ba ku, kuma za a tambaye ku. Allah ya sa mun ji.
Allah sa mu gyara. Allah ka shirye mana da wannan al'umma, ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon guje mata. Muna muku fata alkhairi, kar a manta da subscribe da sharing da comment. Ma'assalam.